Kai haƙuri malam, an samu rana, ba zan iya ba.
An sa miki rana? Karɓa. Dala 1000 ce. Idan kin canza shawara, kin yi tunani, ki kira ni a waya.
Kuɗin nan naka ba su taɓa canza min ra'ayi ba, dan na fi son wanda nake so akan wannan abin naka, ka tai da tsiyarka.
Dala 1000? Bara in shiga gida in ba mu uwarki. Na san ita zai mata amfani.
An gaya maka mahaifiyata irin makwaɗaiciyar iyayen nan ce? To ba haka take ba.
Waye ne saurayin naki?
Ni ne saurayin, ko kuma in ce miji ga ya kyakkyawa mai kyawun ɗabi'u wacce ba kasafai ake samun irinta a wannan duniyar tamu ba.
Da gaske saurayin ki ne?
Gashi ya faɗa da kunnuwanka ka ji fa.
Kai, kana ji? Zan baka naira miliyan 10 ka bar min ita.
Me yasa kake tunanin cewa har akwai wasu kuɗaɗe za su sa na rabu da Mariya?
Ke, ba ta ganin shi? Talaka matsiyaci? Ki amince da soyayya ta.
Malam, ba zan iya ba.
Bari in sanar da ke. Kina kallon fina-finan Hausa ko yana canja miki tunani ko? To a wannan labarin ni ne mai kuɗin.
Kaga malam, ba fa zan yi sake ba. Tayu kai ne direban, shine mai kuɗin. Ba zan yi sakin na gida kamun na waje ba, sai an kusa biki in ga matsala.
Kai, me sana'anka?
Ni kwandasta ne, kuma a kullum ina samun naira 1,500. Alhamdulillah.
Kin dai ji ko?
Kaga, ba zan yi sake ba.
Mero? Wariyanci. Ban taɓa zagin ki ba. Da na ce. To bari in gaya miki gaskiya. Wannan danginsu tun na farko har zuwa kan shi babu wanda ya taɓa mallakan naira 100,000 ta kan shi. Za ki mana asaran miliyoyin kuɗi da sun isa mu biya haya, kuma kila ma mu sai wani gidan. Za ki ce ba ta so. Alhaji, na mallaka maka ita har abada, ko a mace ko a raye sai ka aure ta.
Ke, ki amince da soyayya ta.
Ta amince, ranka ya daɗe.
Ta amince ko?
Ta amince.
Aminu, mu tafi.
Mero!
Allah sarki.
Mero!
Kai, da gaske bai da kuɗi?
Talaka ne. Alhaji.
Batta.
Na yi maka alkawari. Ko a raye, ko a mace, sai ta zama matarka. Ni dai kawai ka danƙa min wannan kuɗi, zan shige ma gaba.
Ka tabbata?
Har abada.
Mu haɗu a kashi da biyu.